'Yan ta'adda a bisa saɓanin ƙungiyoyinsu na ci gaba da zubar da jinanan al'ummar Najeriya, duk da ikirarin da gwamnatin Najeriya take na yin ƙoƙari don ganin ta daƙile matsalolin tsaro. A shiri na biyun ƙarshe da ya gabata, mun kawo muku rahoto na musamman kan yadda 'yan fashin da wato suka kai farmaki akan Fulani, inda aka kashe wato wani wasu cikin Fulani, aka yi awon gaba da shanu sama da 1,000 da tumaki sama da guda 50, kimanin wato guda 54. Mun yi tsokaci akan wannan a shekaran jiya. Ta kuma muna tafa da wani rahoton daga wancan ya faru ne a wato jihar Benue, wannan kuma ya faru ne a kusa-kusa, wato jihar Sokoto. Abin da ya faru a jihar Sokoto abu ne mai munin gaske. Hari ne na kwantan ɓauna wanda ga dukkan alamu 'yan ta'adda suka shirya na Lakurawa ga sojojin Najeriya, amma kuma ƙarshe tsautsayi ya faɗa kan matafiya, inda kimanin mutum bakwai suka rasa rayukansu. Daidai da yadda rahotanni ke cewa, matafiyan suna tafiya ne a mota, inda suka ƙaraso wajen wata darbeji, wata bishiya wacce suna zaune a ƙarƙashin wannan bishiya, wacce a ɗabi'a wato sojoji sukan huta a wannan gurin a duk lokacin da suka fito aiki. To a gurin ne aka dasa waɗannan bamabamai, wanda haka yake ba da saƙon cewa 'yan ta'addar sun binne bamabaman a wajen ne da nufin sojojin su zo su zauna su tashi da su. Sai kaddara ta kawo waɗannan matafiya wucewa ta wajen, ko dai motar su ta taka ko kuma yada zango suka yi a gun, wallahu alam. Ban samu bayani da ya yi fashin baki akan yadda al'amarin ya kasance a wajen ba. Kawai dai rahotannin na cewa bam ɗin ya tashi da su, inda take a nan mutum shida suka mutu, sannan wasu suka tsinci kansu cikin jini. An garzaya da su asibiti, wanda sun hada da mata da yara. Sai dai wata mace daga cikinsu ta riga mu gidan gaskiya a asibiti, wanda in ka haɗa jimillar zai baka kimanin mutum bakwai kenan. Wannan abu ya faru a ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto, a ƙauyen Gwabro. Kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar ya faɗa tare da tabbatar da faruwar wannan al'amari, mutanen da wannan abu ya ritsa da su sun taso ne duka 'yan asalin ƙauyen Zamurku ne, suka zo wucewa wannan tsautsayin ya ritsa da su a wannan wajen. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan mummunan abu ne wanda ya isa a ƙara shiga damuwa, a ƙara shiga cikin jimami game da halin da Najeriya ta tsinci kanta. Idan ya kasance mutum ba shi da aminci a gidansa, ba shi da aminci a kasuwarsa, ba shi da aminci a kan hanyarsa, a ko ina 'yan fashi ko 'yan ta'addar Boko Haram ko wanda sun hada da Lakurawa da sauransu za su iya tare mutum su ko dai su kashe ko su tada bam ko su kama su garkuwa su ce sai an biya su. Ƙasa ta koma haka, tufa ƙasa ba za a ce tana zaune lafiya ba. In ka so ka iya cewa wato ƙasa ta zamanto fagen daga, ta zamanto fagen daga, wato war field, wato filin yaƙi, saboda ko ina kowane ɓangare ya shiga cikin matsalar tsaro. Wannan kuma abu ne da ya ɗauki shekaru yana faruwa, sai dai a wannan shekarar ta 2025 wannan salon na binne nakiyoyi da tada bamabamai da kai har-hare a sansanin sojoji abu ne da ya zama sabon salo wanda 'yan ta'adda suka ɗauko domin ƙara hargitsa Najeriya game da lalata shirin da gwamnati take kiran tana yi na samar da tsaro a cikin ƙasar.
Ta'adda ba. To mu da akwai 'yan ta'adda wannan yankin, to ma sai aka samu wasu waɗanda ake kira Lakurawa, su ba Fulani ba ne. Mafi yawansu za ka ga ko dai buzayi, don mafi yawa ma waɗanda aka kashewa za ga ko kaciya gaba ɗaya ba su da. Mutanen Mali na a mutanen da mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu. A su da suka zo nan ƙasar tamu a waɗannan dazuzzukan, farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda, za su kore 'yan ta'adda, kuma suka yi haka ɗin, don duk inda bandit yake a cikin waɗannan dazuzzuka sai da sun ka shiga sun haka na kashewa, sun ka kora na korawa. An fahimci abin da nake so in faɗa? To su daga cikin matsalarsu farko sun zo mutane da gwadin cewa kamar suna da addini ko addini a manufarsu. Da yanzu ma abin da ke faruwa a yankunan mu, in suka kama ka kana aske gemu gaba ɗai, to za su yi ma faɗa su sa ka dole sai ka aje gemu. In su ga wandonka yana ja ga ƙasa, za su yi ma magana dole ka ɗage wando. Amma kun san matsalar kuma, shekaran jiya rana Ladin da ta gabata.
Sun kai mauludi kuma. Sun kaɗu sun kai mauludi kuma an taru ƙwarai. An gane ko? To kaga wanda ya ce ka ɗage wando, ya ce ka aske gemu, in wani ya zo sai ya ce to kaga 'yan Izala na ko Ahlus Sunna ne. To ma kun sun yi mauludi. Sannan na gaba kuma in so a gane ka za a anshi wayarka a lalaba, in an ji waƙa to za ka kwanta a yi ma buloli. Za a zane ka a goge waƙoƙin, a ce ba a sauraren waƙa. Shekaran jiya ranar Laraba sun shiga kasuwa ta garinmu ranar Laraba, wagga Laraba da ta wuce ta banda jiya. Suka bi makamai, ai duk bandit da gani ba su da makaman da a gare su. Sun shiga garin nan gari, da suka shiga sai suka bi shaguna, duk mai shagon da ke sayar da sigari sai a tattaro duk kaya, sai a je a banka musu wuta a ƙone. Kuma akwai rahoton suna yasa sun sani, gwamnati ta sani da sauransu, duk an san da wa'annan. To kaga tun suna 'yan kaɗan, farko sun zo, da suka zo cikin garin Balle da rana suka shiga gidan sarki, sun ka kama shi, sun ka kwantar da shi, sun ka yanke shi. Sun ka dawo suka shigo garin Balle, suka zo inda base na sojoji yake, sun ka ɗauki motar sojoji tare da alburusai da manya-manyan makamai, sun ka wuce da su, ba a kama su ba. Kuma suna zuwa garuruwa da yawa. Ka yanzu maganar da nake yi muku, akwai garin da suke zuwa an samu matsala sai su ke hukunci. Za su ce ma hakimi ya aka yi hukunci, in bai daidai ba a walwale hukunci, in ya ci a hukunta hakimi a hukunta shi. In suka je ran Juma'a, suna zuwa sallar Juma'a, in suka je liman bai iya Larabci ba ko yana huɗuba yana kurarra, sai su ce liman ya shiɗo, sai wani cikinsu ya hau ya yi huɗuba ya ba da sallah. Ta ce liman ko ya koma makaranta ko a kawo wani a yi mai interview, sannan a ce shi kuma ya ci gaba da bayar da sallah. To ashe kaga ya kamata tun suna farko farko a ce an ɗauki mataki. To amma yanzu ba ruwan gwamnati, sai abu ya wuce wuri sannan a zo a ce kuma za a ɗauki mataki. To wannan irin abin da ya faru da wagga matsalar, an kabar ta sai da ta girma. Wai kun sai yanzu ita gwamnati, ni a nau tunani, ba ma da gaske take faɗa da 'yan ta'addan ba. Kawai sun ga guguwa ta siyasa ta taso musu za ta ci su, don mutane ba za su ci gaba da tsura ido ana kashe su ba, ana kashe Fulani, ana kashe Hausawa. Ai wannan matsalar kowa ta shafa. Bafulatani an hana shi kiyo, in ba ɗan ta'adda kake ba, su 'yan ta'addan ba su bari kai kiyo, ko su je su kwashe shanunka ko su kora ka, dole ka bar daji, ko dai ka shiga a yi da kai ko ka rasa dabbobinka. To su Fulanin mu inda an na ƙwarai kai har 'yan ta'adda wallahi ba daɗi suke ji ba, kamar yadda an kai ta magana. Shekaran jiya muke magana da wani wanda a garin Galadi, kaga suna kusa da kusa inda ake ta'addancin. Ya ce wannan Halilu Sububu ɗin ya tara kuɗi har bai sa abin da zai yi da su ba. Kwanan baya da ga damanan nan wasu kuɗinsa miliya 50 cikin kuɗin da ya aje, sai ruwa na taɓa sun kai hunhuna sun ka lalace. Wala zuwa ya cikin gari ya yi gina haka da shi da sojoji ne da yake cewa suka yi gina a tsakiyar gari inda kawai ake ce magarka, yassa wa'annan kuɗin ya turbuɗe, ya ce a mai da ƙasa a rufe, ya ce kuma sai ya ga wanda zai tone ƙasan nan, ya ce zai ɗebi kuɗin da an na ƙwarai waɗanda ba su lalace ba. Kuma an ka rasa wanda zai zo ya tone ya ɗebe na ƙwarai. To kaga abin an bari ya girma. Miliyan 50 ko ga mu muna jin yunwa. Sannan kai ku bari ku jiya. Da yawa wa'yanga da ake magana cewa 'yan ta'adda ne, suna da dabbobi, kuma dabbobinsu ana kai musu dussa a daji. Tireloli tireloli, wani wanda abin ga yake faɗa min, ya ce wala su sun sani, za ga sadda ake zuwa da tireloli ana shiga ana wucewa daji ana kai dussa. Wa ke kai mai ita a daji? Kuma an san mutanen da suke hulɗa da su, wanda suke ba suna sai musu dussa suna aika musu. Allah ya shiryar da al'ummanmu. Da haka dai matsalar tsaro.
Ko dabbobin ba kwasa su ake ana kaiwa ƙasashe waje ana sai suwa ba.
To kun gani, da haka dai matsalar tsaro wala matsala ce wadda adda yawa. Dole in ana son gyaranta sai an dawo an be an koma ma addini, ya addini ya ce. Kuma wala da yawa su ma Fulanin waɗanda an kasa ta'addancin an yi amfani da su ne da abubuwa. Na farko dai ana ganin suna da ƙaramcin wayewa. An gane ko? Waɗanda an zaune a daji cikinsu. Za a je a ɗauki mutum da Hausawa za a ɗauka tefa, Za a yi kidnapping tare da su, amma an je daji an kira waya, sai a ce Bafulatani ya yi magana. Shi yasa mutane ke cewa Fulani ne, don mafi yawa wayar da aka yi sai ka ji duk mafi yawa muryar Bafulatani ne. Shi Bahaushe yana ciki, amma ba zai yadda ya yi magana ba, don shi yana da wayo, zai ce shi ya yi magana an san murya ta gari, za a yi saurin kama shi. Da masu da ba su hulɗa da mutanen gari, su ko sun yi magana an ji muryar su, ba a ma san su ba balle a gane muryar su. To da haka aka yi ta yaɗa abin, aka yi ta yaɗa abin, har abin ya kai inda ya kai a yanzu. Da haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna mafita. Da haka gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah, ta yi da gaske. Jami'an tsaro su yi da gaske. Wala jami'an tsaro da yawansu su ma suna amfani da matsalar tsaron wurin kwasa dukiyar al'umma. Su je wurin 'yan ta'adda, ya an kamo, a ɗora musu kuɗi da yawa. Ai kun jiya dai da yawa kana ji ana faɗi, an sha kama ɗan ta'adda, sai a zo a sakai, a sake kama shi, a sake saki ne, biya yake yi ana sakinsa. Ni na ga bidiyon wani yake faɗi, shi da aka kama shi ya ce wanga kamu da aka yi mai shi an na bakwai. Ya ce to ya aka kai ta? Ya ce na farko dai da an ka kan mai ba ma je ko ina ba, tun cikin mota. Kai, mu a ƙasanmu akwai wanda an ka kama, wala da aka kan mai sai ya faɗi a garinsu, a gidanai yana da kuɗi kaza. An ka je an ka ɗauki kuɗin, kuma ƙarshe saki ne an kai. Akwai jami'in tsaron da ya zama a wurarenmu, ya kashe mutane da yawa da sunan 'yan ta'adda. Shi ya kai garinmu, ƙasanmu, da an ce yana biɗakka, to an ɗauki kawai Azra'ilu ne ya kira ka dan zai kashe.